Gautan faɗa da hujja, ba gautan faɗa da makami ba.
A yayin da hukumar zaɓe ta ƙasa ke nuna damuwa akan yadda masu mulki da sauran 'yan siyasa ke yi wa dokokinta hawan karan tsaye, ƙwararren lauyan nan kuma mai rajin kare haƙƙin bil'adama Femi Falana ya shawarci hukumar ta ɗauki matakin shari'a akan masu yi mata kutse. Kazalika, hukumar ta INEC a nan Kaduna ta ce akwai hukuncin tara da zaman gidan gyaran hali ga duk wani ɗan ƙasa da aka kama da yin rajistan katin zaɓe har sau biyu. 'Yan siyasa na ci gaba da tauna gauta da kalamansu.
Lokaci muke jira. Akwai gwamnan da yake kan kujera ya ce zai hana wani shigowa gari, yana kan kujera aka kada shi zaɓe.
Kai, akwai capacity, muna baza capacity gaskiya a Kaduna Central.
Dan majalisa dan ba ƙara wannan yaron.
To, wata sabuwa kenan, in ji 'yan caca.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Abba Mika Ali Dandamu ne ke maku sallama ta cikin wannan shiri na Kowane Gauta da ya ƙunshi al'amuran siyasa da tsantsar ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kai bisa tafarkin demokuraɗiyya, kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasar nan ya ba da dama. Kwararren lauyan nan kuma mai rajin kare haƙƙin bil'adama Femi Falana ya ce kamata ya yi hukumar zaɓe ta ƙasa INEC ta ɗauki matakai masu tsauri akan masu karya dokokinta, ba wai magana da fatar baki ba. Falana na magana ne akan yadda tuni aka fara ganin 'yan siyasa a ƙasar nan na yaɗa manufa domin neman wajen zama a zaɓen shekarar 2027, duk da yake hakan ya saba da dokokin zaɓe. Tanadin da dokar zaɓe ta yi dai game da kamfen shine kwanaki 150 kafin ranar zaɓe ake fara neman ƙuri'un jama'a, amma kuma abin ya sha bamban a yanzu da ake ganin 'yan siyasa a kowane ɓangare na faɗi tashin haɗa kan mabiya, duk da yake akwai masu kiran shi da tuntuɓa. Falana ya ce kamata ya yi hukumar ta taka duk wani da ya saba ka'idoji ta hanyar gurfanar da su a kotu domin su girba abin da suka shuka. To sai dai duk wannan na zuwa ne a yayin da siyasa ke ci gaba da yin ɗumi a jihar Kaduna da gwamnati ke karɓan suka daga wajen masu hamayya, a yayin da su kuma masu hidimtawa gwamnatin ke reto da kalaman kare kai. Magana ce dai ta faɗi in faɗa, alƙalanci ya rage na mai sauraro, ko kuma na ce ɗan dangwale da a lokuta da dama ake barin shi babu zaɓi sai dai kawai salati da rabbi kawo mana ɗauki. Mu leƙa gidan jam'iyyar PDP Kaduna da mabiyanta ke ci gaba da kokawa akan zargin gwamnatin jihar da hannu dumu-dumu wajen ƙwallake tamarmarar kifar da 'yar takararsu a zaɓen cike gulbi na Cikun da Kajuru. Tsohon ɗan majalisar tarayya kuma jigo a jam'iyyar PDP, Honorable Shehu Bawa ABG, ya ce siyasa yanzu aka fara, domin sara da sassaka baya hana gamji toho, sannan hankali jam'iyyar APC mai mulki za ta girba abin da ta shuka.
Siyasan nan wallahi ba gudu ba ja da ba. A ce mace ma za a kama yarinyar nan fa, takara kawai ta fito yi. An zo kuɗaɗen da za a ba wanda kowane jam'iyya a duk duniya, ba ma Najeriya ba, akwai kuɗin da ake badawa na cin abinci, na tsare-tsare, administrative kudade, wanda aka zo aka musu cinne, aka je aka karɓe kuɗin nan. Sanadiyan wannan kuɗin agents ɗinmu ba su je zaɓe ba da sauransu, ba wanda ya ce komai. Banda haka aka yi towing motan dijin, aka kama dijin, aka kai shi office ɗin DSS, daga DSS aka kai su EFCC, daga EFCC a ce an kai kuwa prison. Kowa fa ya san cewa ko so nawa kai zama sanata ko dan majalisa ko gwamna ko shugaban kasa, wata rana zaka zama former. Tunda yau a wannan jihar namu Kaduna akwai waɗanda suka yi kama karyan da ya ninka wannan su 50, amma yanzu sun zama abin tausayi a Kaduna, kowa ya sani. So mu kallo muke, lokaci muke jira. Akwai gwamnan da yake kan kujera ya ce zai hana wani shigowa gari, yana kan kujera aka kada shi zaɓe. So abubuwa da yawa mutane da saurin mantuwa. History kadai in ka zauna kaɗan waiwaya baya, za ga cewa akwai abubuwa da yawa da suka faru wanda ya kamata a ce in Allah ya baka mulki, ya kamata a ce ka natsar da kanka, fuskanci abin da ke gabanka. Na je na ganta. The good thing is, kana musulmi ko Christian, ka san cewa duk halin da ka samu kanka, Allah bai daura mu bawan shi abin da ya fi ƙarfin shi. Tana nan ba wani tashin hankali. Kuma mu mun je, banda ne akwai yan jam'iyya da yawa da suka je, wanda sun je suna mata cewa at any given time muna tare da ke, tunda mun san cewa wannan abun kawai an daura mata ne.
Kuma kowa ya san cewa irin wannan abun kai Allah zai saka mutum. Ko ba yanzu ba, definitely wanda suka mata wannan abun, Allah ya su jira su gani. Ni ina kira ga jami'an tsaro da EFCC, siyasa ba nasu ba ne. Akwai cases da yawa, akwai mutane da yawa a cikin dajin Birnin Gwari, Maiduguri da sauransu. Ku mai da hankali, ku je can ku haɗa kanku a nema yadda za a maganta wa'annan problems da ke damun a Najeriya. Wannan abun ba shi ba ne damuwar mu. Fitar da hannunku a cikin siyasa, siyasa ba naku ba ne. A ce wai kun kama mace, kun je kun kai ta prison, what next? Sai me? In ka kai mutum, ka kai mutum, ka kulle shi a police station, ka kai shi prison, shikenan fa, ƙarshe kenan, ka kure.
Amma Your Excellency, a daidai wannan lokaci da yawa ana ganin cewa wannan abin ka iya rufe muku baki. Kun fara firgita akan haka?
Ai we are focused and determined. Wannan abin da aka yi, wallahi few of us da muke tunanin oke za mu zauna, a zauna a haɗa kai, a duba a ga da sauransu. Wannan abin da ke faruwa yake ba mu hope, yake ba mu ƙarfin gwiwa, yake ba mu confidence cewa wa'incan mutanen sun san cewa ba su ma mutane komai ba, suna tsoro.
Tsohon ɗan majalisar tarayya kuma jigo a jam'iyyar PDP kenan, Honorable Shehu Bawa ABG. Sai dai kalaman ABG na zuwa ne a yayin da mabiya gwamnatin APC ke ci gaba da ɗaukan matakan gyara zama domin gwamna Uba Sani ya ci gaba da murza gashin bakinsa a gidan gwamnati na Sir Kashim Ibrahim. Hamza Aminu Dan Zaria ya ce Dr. Bashir Idris Lifidin Jama'a mutum ne da ya himmatu wajen tabbatar da gwamna Uba Sani ya maimaita domin al'umma su ci gaba da warɓar roman dimokuraɗiyya.
Uba Sani alheri ne Mission 2027 ta shirya tsaf domin mai girma gwamna Injiniya Dr. Malam Uba Sani ya koma gidan gwamnati karo na biyu a shekara ta 2027 ƙarƙashin jagorancin shugaban wannan ƙungiya, haɗaɗɗiyar ƙungiyar ta jihar Kaduna, Dr. Bashir Idris Lifidin Jama'a, sakataren masu ruwa da tsaki na jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Jama'a.
Me kuka taka?
Abubuwan da muka taka shine irin ayyukan da mai girma gwamna Injiniya Dr. Malam Uba Sani yake yi ma al'umma. Wannan dalilin ne ya sanya ita wannan haɗaɗɗiyar ƙungiya wanda aka yi mata lakabi da Uba Sani Alheri ne Mission 2027 ta buɗe katafaren ofis a Jama'a Local Government, headquarter na kudancin Kaduna mai ƙananan hukumomi takwas, wanda ita wannan ƙungiya a yanzu haka ta mallaki motoci na kamfen ɗin mai girma gwamna a kudancin Kaduna local government takwas. Sannan ƙungiyar za ta tafi zone 1 domin ta ƙara buɗe katafaren ofis a ƙaramar hukumar Zaria, headquarter zone 1, domin ƙananan hukumomin nan guda takwas. Sannan ita ma kuma za ta aka yi mata motoci domin kewayawa don yaƙin neman zaɓen mai girma gwamna. Hakanan kuma ƙungiyar yanzu haka za ta buɗe ofis a nan Kaduna ta Tsakiya, wanda ofis ɗin shine ofis na gaba ɗaya jihar Kaduna, wanda ɗan Kaduna ta Tsakiya local government bakwai za a yi amfani da ita, sannan za a yi amfani da ita local government 23. Har ila yau shugaban wannan ƙungiya Dr. Bashir Idris Lifidin Jama'a, irin kulawa da yake yi da shugabannin jam'iyyar APC a matakin mazaɓa a kudancin Kaduna da shugabannin jam'iyyar APC a matakin ƙaramar hukuma a kudancin Kaduna, wani abu ne na alfahari, wani abu ne na jin daɗi, wani abu ne na wanda ya kamata mu fito mu gaya ma duniya cewa duk wani mai riƙe da mukamin gwamnati, walau a federal government, walau a state government, walau a local government, ya yi koyi da irin abin da Dr. Bashir Idris Lifidin Jama'a yake yi wurin ganin mai girma gwamna Injiniya Dr. Malam Uba Sani ya koma kan kujeran shi.
Saurin me kuke yi? Ba za ku jira? Ana ganin kuna riga malam masallaci.
Hali zanen dutse. Irin ayyukan da mai girma gwamna Injiniya Dr. Malam Uba Sani yake yi ma al'ummar jihar Kaduna shine dalilin da ya sa tun da mai girma gwamna ya zama gwamna a jihar Kaduna, a wannan lokacin kuma mai girma Lifidin Jama'a, sakataren masu ruwa da tsaki na jam'iyyar APC, ya ɗaura ɗamarar sai mai girma gwamna ya koma karo na biyu.
Hamza Aminu ɗan Zaria kenan, guda cikin mabiya jam'iyyar APC. APC da Umar Mustapha da aka fi sani da Samfam ya ce bata kyankyashe kwai mai kyau ba karamar hukumar Kaduna ta Arewa. Domin a cewarsa ɗan majalisar da suka tura, Honorable Bello Nasir El Rufa'i, babu abin da yake amfanar da al'umma sai ɗumama kujera da lokaci kawai suke jira su yi masa ritaya.
Honorable Bello El Rufai, dan majalisa dan ba ƙara, wannan yaron sai da ya wata ɗaya ɗaya wata 8 bai zo ga al'umma jihar Kaduna ba, kuma tun da yake ko gida bai da shi a jihar Kaduna, kuma a Kaduna din bai da gida. Shi ne yasa nake ga maka mu mun daina zaɓen wanda bai cikin mu, wanda bai tare da mu kullum. Shi rayuwar shi ma gaba ɗaya ta koma Abuja ne.
Saboda baban shi ya sauka daga kan mulki.
To ko da baban shi kan mulki, a nuna min gidan shi a jihar Kaduna, a gaya min iyalan shi a jihar Kaduna. Mutumin da sai wata 5 wata 6 bai shigo jihar Kaduna ba, ruwan shi da al'ummar Kaduna nan, bai ma san me ake ciki ba.
Anya ba ɓangaren gwamnati suka turo ka kai wannan yaƙin ba?
Ai ni na fi ƙarfin a ce wani ya turo ni a shekaru na wanda na kusan shekara na haura shekara 50 da wani abu ce wani ya turo. Mu muna faɗi ne akan magana na gaskiya, saboda mu ba za mu yarda a dinga cutan mana da al'umma ba. Mun zaɓi mutum da kyakkyawan zato ya zo ya canza ra'ayi, sannan kuma a zo a yi tunanin wai mu bi shi, wallahi ba za mu bi shi ba.
Samfan, waye yake so ya takarar wannan kujera da shi Bello yake kai yasa kake wannan zance?
To idan Allah ya kai mu, za mu duba mu ga wanda ke tausayin al'umma, wanda ke sa al'umma, za mu duba mu gani waye dace mu zo mu tsaye da shi takara.
Amma Samfam dai, wannan kalubalanta da kake yi wa ɗan majalisar Kaduna ta Arewa, ana ganin cewar mutum ne mai shiga jama'a.
A wata 8 ka gaya min inda ka ga Bello El Rufai ya je ko gidan mutuwa, ko mutumin da baya zama Kaduna, mutumin da baya zama Kaduna ba da ka ce in an yi mutuwa wanda asibitoci yake shiga, mutumin da ko baka da lafiya an ga Bello El Rufai ya taimake ka, ya san kana cikin wani gargara ne wanda kuɗin ba za su yi maka amfani ba.
Shi gani a kafafen sada zumunta yanda yaran shi suke watsa ya ba da 500,000 biyar.
Su wayannan yaran ba su da aiki, iyaka ya ba su na wanda za su je wajen mai dan wake da safe a sa musu dan wake da waina, iyaka aikin su kenan. Saboda haka shi yasa suke ta post din suke cewa yi. Amma duk wayannan abubuwan da nake ga maka, baban gida, wanne ne aka yi? Ai baban gida, taimako yau a ce an ɗauki naira miliyan 10 ko naira miliyan 5, naira miliyan 6, an ce an ba wannan an ba wannan, shi ne zaka ce a yi taimako. Amma taimakon da za a ɗauki naira 100,000 a baka, sannan bayan ɗakin ka akwai matsala ta naira 300,000.
Amma shi dai zaɓar shi kuka yi dan ya riƙa kai korafi majalisa, kuma ana ganin shi yana miƙiya saɓanin wasu 'yan majalisar da aka ce zaman ɗumama kujera suke.
Shi ma ya miƙe sau nawa? Ka gaya min sau nawa ya miƙe. Kai ɗan jarida, na tambayar ka, sau nawa ya miƙe? Ba wani miƙewa da ke a majalisa. Ka gaya min duk 'yan majalisun nan wanda aka zaɓa a jihar Kaduna, wa ke da kwamiti irin nashi? Mu ba mu san me ake ba ne a majalisa, ba mu san kuma abin da suke samu ba. Akwai 'yan majalisun da gwamnati ta yi musu gata irin wannan 'yan majalisun. Saboda haka dan majalisa ne dan ba ƙara na gaya maka, babu dan majalisar da ya samu dama gwamnati ta ba su dama irin wannan 'yan majalisun, amma shi babu abin da yi. Ka duba ga sauran 'yan majalisu irin ayyukan alheri da suke mutanen su. Mu kuɗin mu ma na Kaduna na tsakani da Allah, mu dai za mu ce dai kawai mu mun bar wa Allah al'amarinsa, saboda Allah ya jarabce mu. Amma Allah, in laifi muka yi maka, Allah ka yafe mana, ba za mu ƙara zaɓen wannan yaro ba.
Umar Mustapha kenan da aka fi sani da Samfam da ke yi wa Bello Nasir El Rufa'i Saukali. To sai dai ba Bellon ba ne kaɗai ke fuskantar ƙalubale, shi kansa sanatan Kaduna ta Tsakiya, Sanata Lawal Adamu Usman Mistala, na cikin waƙiyar siyasa. Duba da yadda ƙungiyar nan ta Capacity Movement da ke goyon bayan Yarima Shattima ya fito takarar kujerar sanatan tsakiyar Kaduna take ci gaba da tuntuɓar masu ruwa da tsaki tare da kafa shugabancinta a faɗin ƙananan hukumomi bakwai da ke shiya ta biyun jihar Kaduna. Inda a wannan karan ƙungiyar ta Capacity Movement ta dare ƙaramar hukumar Kajuru domin ƙaddamar da shugabanninta bayan ta halarci gasar wasan ƙwallon ƙafa da aka buga karawar ƙarshe, wanda ƙungiyar ta ba da gudunmawa domin ƙarfafa gwiwar matasa su kasance jakadu na gari. A wajen ƙaddamar da shugaban ƙungiyar na ƙasa, Shehu Sani Sado, ya yi murna da nuna jin daɗi akan yadda aka tarbe su tare da jaddadawa al'ummar garin cewa ba za su ba su kunya ba domin tafiya ce ta amana.
Yarima Capacity Movement. Movement Capacity. Wannan tafiya ta siyasa da muke kira ga shi jigo ban tafiya, Ambassador Yarima Shatima, kusan roƙo ne muke yi a gare shi. Burin ba neman kuɗi ba ne. Wasu sukan shigo siyasa saboda su zo neman kuɗi ne. Gani na a wurin nan da wasu makarrabai da suke wurin nan, tamkar kun ga Yarima Shatima ne. Ina tabbatar muku da cewa baya gari, yana Lagos. Yau inda Shatima na Kaduna, da yanzu yana zaune a nan gurin. So amma ya ce a jaddada muku cewa yanda kuke ba da gudunmuwa da goyon baya mutanen Kajuru, kamar yadda Haji Wada ya magana, nan ne garin farko da muka fara zuwa. Kuma wallahi mun je wurin mai martaba sarkin garin nan, ya karɓe mu hannu biyu, kuma mun yi murna. Gari ne mai albarka da ganin shi. Ba wai ina gaya muku kalamai irin na 'yan siyasa ba ne, ina jaddada muku Yariman nan da kuke ji alheri ne. Indeed, Yarima alheri ne. Kamun ya fito fagen siyasa, in kun lura za ku ga wasu suna sa riguna na foundation. Yarima yana ba da gudunmuwa iya gwargwado, amma mu ne da ke kusa da shi muka ba shi shawara cewa hannu ɗaya baya ɗaukan jinka. Wayanda ake ba su kuɗaɗenmu suna diverting zuwa aljihunsu, kai kuma naka kuɗin kake cirowa ka ba al'umma.
Me zai hana ka wakilce mu ka karɓo mana namu? Domin zai shiga hannun kowa. Yarima idan ka bashi ₦10 ya ba al'umma, ni na tabbata wallahi kamar ka ba da ₦15, dan sai ya ciro 5 daga aljihun shi ya dora ya hada ya ba al'umma. Ba yunwa a jikin shi. Mutum ne wanda Allah ya rufa mai asiri tun kan ya shiga fagen siyasa. Duka duka shigan shi fagen siyasa nan bai fi wata 5 ba, amma tun kan ya shiga fagen siyasa abun hannun shi bai tole mai ido ba. Allah ya ba shi hanyar da basira da ya iya juya taro ya zama sisi. Wasu fa kullun jira suke, Allah kawo mu ɓoye, Allah kawo mu tara. Allah ya sa musu kuɗi amma ya sa musu talaucin zuci. Wallahi ina tabbatar muku da cewa Yarima tsira ne, tsiran Allah, kuma ɗan siyasa ne na daban. Ni ku riƙe ni responsible idan Yarima bai muku abin da ya dace ba. Lokacin da Yarima zai fito siyasa, an shawarci 'yan siyasa, sai wasu ke cewa ai lokaci bai yi baran kai da ni. Idan ka fito yanzu kuɗinka za ka kashe, ta kuma al'umma ba zaɓen ka za su yi ba. Ya ce in dai al'umma za su ci, a kashe musu, babu wani abu.
Bayan jawaban na Shehu Sani Sado, ita ma shugabar mata ta tafiyar Yarima Shattima 'yar Najeriya ta tofa albarkacin bakinta a wajen wannan taro. Amma sai dai kafin jawaban nata, mu ɗauki kalaman iyayen ƙasa, Sarkin Kajuru, da ya tarbi wannan ƙungiya ta Capacity Movement da hannu bibbiyu.
To, ko daga nan fuskokin ku duka, wannan tafiya akwai albarka a cikin shi. Akwai kuma alheri a cikin shi. Insha Allah muna tabbatar muku da cewa wannan tafiya naku akwai nasara a ciki. Domin kalamomin da aka faɗi game da wannan bawan Allah da gwamnati, irin mutane da muke so kenan. Irin wanda jama'a suke so kenan. A tabbatar mana da mutane wanda yake za su tsaya su yi jama'a aiki, su taimaka ma jama'a, ba su taimaki kansu ba, su taimaki jama'a. Irin su ne muke so. Suna muku fatan alheri, kuma na so a isar da saƙonmu gare shi. Muna mashi addu'a, Allah shi biya mishi buƙata. Kuma wannan so me kenan. To, da yardan Allah, insha Allah za a ga jama'a, kuma insha Allah jama'an kuma za su goyi bayan shi da yardan Allah.
Sunana Hajiya Talatu 'yar Najeriya, jaruman matan Hausawan duniya, women leader ta tafiyan Yarima Shatima. Gaskiya wannan tafiya akwai nasara, kuma tafiya ce ta karɓi gaskiya. Duba da yanda gaskiya jama'ar Kajuru suka yi na'am da zuwan mu, kuma suka karɓi tafiyar sosai. Saboda haka mun ji daɗi sosai, mun ga 'yan Kajuru, mun ga mai martaba sarki ya sa mana albarka a tafiyan. Wannan tafiya alamun tafiya ce ta nasara da yadda Allah.
Akwai ƙananan hukumomi guda bakwai da ke ƙarshen wannan shiya. Kina ganin cewa al'umman wannan shiya gaba ɗaya za su iya ansan Yarima Shatima kuwa?
Insha Allahu za su karɓa, don mu yanzu yanda mutane ma ke ta magana, yanda aka kaddamar da Kajuru yau, haka za a bi local government, ba duk kowane local government su ma haka za a bi a je a kaddamar insha Allahu. Kuma akwai nasara, don saboda tafiyar nan mutane, ni tafiyar ma wallahi har ta fara dan firgita ni, saboda yanda jama'a suke karɓan tafiyar sosai. Wallahi tafiya ce mai kyau, tana karbuwa insha Allah.
Tafiya an ce sai da mata, ya ke ganin wurin mata wurin karɓar Yarima Shatima?
Ina, ai mata sun tattaro, kowa magana yake mun, woman leader, yaya tafiyan nan muna ciki? In ce duk ku zo, kuma kai ma alhamdulillah ka ga matan da muka tara a wurin.
To amma wasu suna ganin cewa akwai capacity kuwa, ganin cewa wannan ƙungiya ce ta capacity.
Kai, akwai capacity, muna baza capacity gaskiya a Kaduna Central, kuma da yadda Allah dan takararmu mai capacity ne, insha Allah muna sa rai shine sanatan tsakiyar Najeriya insha Allah.
'Yar Najeriya shugabar mata kenan ta sauka daga kalamanta bayan Sarkin Kajuru da ya sanya albarka tafiyar ƙungiyar Capacity Movement da ke fatan Yarima Shattima ya zama sanata a tsakiyar birnin Kaduna. Su kuwa al'ummar kasuwar Sabuwar Fanteka shigowa suka yi domin tabbatar wa duniya cewa kasuwar tasu tana cikin kwanciyar hankali. Saɓanin jita-jitar da waɗansu suke yaɗawa cewa babu zaman lafiya kasuwar. Kuma Alhaji Muhammad Bello Sabo, wato Abba Mejo, shine halastaccen shugaban ƙungiyar tasu, Wanda ƙaramar hukumar da ke da alhaki ta naɗa shi, kamar yadda muka ji wasu cikin 'yan kasuwar na bayyanawa.
To, sunana Yusuf Umar, mai sana'a a nan Sabuwar Fanteka. To, abin da yake faruwa, mu dai a kullum muna ƙoƙarin kasuwar mu ta zauna lafiya, kuma muna iya abin da zamu, kuma hakan ya samu a gare mu. Amma muna zaman zaman mu, local government mun san akwai ciyaman ɗinmu da ta naɗa wanda duk abin da ya kamata yana yi a kanmu. To, muna zaune kuma an zo an kawo mana wata farfaganda wadda ba mu san da ita ba. A haka an tashi hankalin mutane. Muka yi ƙoƙari da jama'an mu da wanda ba namu ba ma muka kwantar musu da hankali, abin bai kawo hargitsi ba, saboda da ba dan hakan da muka yi ƙoƙari ba, abin da zai faru wallahi ba wanda zai iya tare shi, saboda wannan kasuwa ce ta matasa.
To yanzu waye halattaccen shugaban kasuwar Sabuwar Fanteka?
Halattaccen shugaban kasuwar Sabuwar Fanteka shine wanda ƙaramar hukuma ta manaɗa, ma'ana Abba Bello Abba Mejo kenan, shine wanda muka sani kuma shi ke shugabantar mu.
Sunana Ilyas Ibrahim Ragasa, wanda yake sana'a nan Sabo Fanteka. Akwai wani tsoho, shine ya tsaya matsayin takarar mataimakin shugaban kasuwar Sabo Fanteka lokacin da aka yi zaɓe na Abba Gwaska. To, Allah bai bashi nasara ba. So da wannan abin ya zo ya faru, sai ya fito yana cewa ya ga wasu yara sun ɗebo makamai ana nema a tada tarzoma a cikin wannan kasuwa ta mai albarka, har yana kira ga mai girma gwamna da shugaban karamar hukuma. To, tsakani ga Allah, wannan maganar da wannan tsohon ya faɗa ba gaskiya bane.
Kana nufin abin bai faru ba kenan?
Ba abin da ya faru, muna zaune lafiya kalau a cikin kasuwar mu, inyamuran mu da Hausawan mu da Yarbawan mu, kowa na cikin kasuwar shi.
To su kuma su Abba sun ce kotu ta bashi wannan mukami na shugabancin kasuwar Sabuwar Fanteka.
Kai a matsayinka na ɗan jarida, ai kai ya kamata ka tambaye su, ka ce su nuna ma takardar da kotu ta ba su cewa su ne halattattun shugabanni a wannan kasuwar.
To wani irin kiran zaman lafiya zaka wa 'yan kasuwar taku?
To, muna kira ga al'umma su zauna lafiya. Wannan jita-jita da wannan farfaganda da ake yadawa ƙarya ne. Muna zaune lami lafiya kalau, kuma muna fatan Allah Ubangiji ya sa kasuwar mu ta zauna lafiya lau.
Gana Salisu Khalifa. Abin da ke faruwa a Fanteka yana da nasaba da zaluncin da tsohon ciyaman ya yi wa al'ummar Fanteka. A tarihin gari ba a taɓa jin cewa gwamnati mai sunan gwamnati ta kulle gari tsawon wata ɗaya ba, bata damu da abincin mutane ba, amma haka ciyaman ɗin da ya sauka da gwamnati ta sauke mana shi, haka ya riƙe mutane ya hana su kasuwanci tsawon wata ɗaya.
To amma 'yan kasuwa sun ce an yi wannan ne saboda neman zaman lafiya a kasuwa a wannan lokacin.
Ina zaman lafiya cikin mutum ba abinci? A lokacin mutane ba su tada hankalinsu ba, sai yanzu ana zaman zaman lafiya. Ai wannan ba magana ba ne wanda hankali zai ansa.
Muhammad Nasir M. Umar. Kamar yadda kowa ya sani ne, akwai wani yanayi da muka shiga a baya wanda ya zama cewa kasuwan Fanteka muna cikin fargaba da tashin hankali, kasantuwar yadda kasuwan ta kasance a wancan datsin. To yanzu sai Allah ya kawo mana wani jagoranci na shugabanci.
Shugabancin waye?
Shugabancin Alhaji Abba Mejo. So wannan dalili da Allah ya kawo mana, sai muka yi ma Allah godiya ta sanadiyar cewa duka yaranmu da manyanmu na Fanteka kowa ya samu kwanciyar hankali da natsuwa.
Ya nuna cewa kinan kuna jin daɗin mulkin sa?
A muna jin daɗin mulkin sa, saboda yanzu kowa yana hada-hadarsa bakin gwargwadon hali, duk da yake ƙasar ba kuɗi. To amma duk da haka in ka shigo kasuwar zaka gane cewa ana gudanar da harkar kasuwanci cikin kwanciyar hankali da lumana.
To gashi kuma wani ya zo ya ce shi kotu ta da masa da mulkin hannunsa.
To wata sabuwa kenan in ji 'yan caca.
Wasu kenan cikin 'yan kasuwar Sabuwar Fanteka da ke tabbatar da shugabancin Abba Mejo. A gefe guda kuwa, hukumar zaɓe ta ƙasa ta ce masu buƙata ta musamman, mata masu ciki da tsaffi, za su samu kulawa ta musamman idan suka je yin rajistan katin zaɓe a ci gaba da rajistan da ake yi. Da take yi wa Teburin Gauta ƙarin haske, jami'in hulɗa da jama'a ta hukumar zaɓe ta ƙasa reshen jihar Kaduna, Ruƙayyatu Sani Imam, ta ce wannan dama ce da waɗanda ba su da katin zaɓen ya kamata su garzaya domin mallakan nasu.
Kirana ga mutane shine wannan kati shine 'yancinka, shine muryarku, kuma babu yanda za a yi ka yi zaɓe sai da wannan katin naka. To gashi Allah ya sa hukumar zaɓe ta kawo wannan dama na zuwa shekara ɗaya a ga gucin gudun abin kafin a kai ga yin zaɓe 2027. Dan Allah dama ce kowa ya zo ya fito ya anshi katin nan, ya yanki katin nan saboda ya sami 'yancin shi.
Wani tanadi aka yi wa mata da sauran masu buƙata ta musamman wajen rijistar?
Mata masu ciki akasari ba sa, in sun zo rajista ba sa bin layi, ba a matsanta musu, da sun zo kowa ke bisa layi da an gama da shi za a yi musu. Masu buƙata ta musamman ma haka, saboda doka ce, ko ba dan tausayi ko wani abu ba, In ma baka da tausayi, dole ne sai ka musu abin da ya kamata, saboda doka ce kuma da kwai hukunci ga wanda ya kuskure ga wannan doka.
Akwai tanadin doka musamman ga masu yin rajista su biyu?
Eh, da kwai tanaji. Tanaji shine an kama ka, za ka yi jarin na shekara ɗaya, matsayin shekara ɗaya, kuma za ka ba da ko ka ba da 100,000 ko kuma a haɗa maka guda biyun, ka ba da 100,000 kuma ka yi yaron shekara guda ɗaya.
A ƙarshe, menene kalamanki ga masu waɗanda suka cire tsammani akan samun sauyi akan yadda zaɓe ke gudana?
Da Allah ka safar da rai, saboda demokradiyyar nan dai mu muka neme ta, su yi haƙuri, za mu kai inda muke so in Allah ya yarda. Muna fatan, muna yaƙinin haka. In muka ce Allah, magana ta ƙare.
Jami'ar hulɗa da jama'a kenan ta hukumar zaɓe ta ƙasa da ke nan Kaduna.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
To da wannan ne za mu ja labulen shirin a madadin sauran abokan aiki da suka tallafa shirin ya kammala ya zo gare ku. Ni Abba Mika Ali Dandami da na shirya na gabatar nake cewa huta lafiya. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.